Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa, maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki yi amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Wannan sirri in dai ka yi shi, to Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, supermarket ɗinka, restaurant ɗinka, inda kake sayar da motoci, inda kake sayar da wayoyi, inda kake sayar da shaddodi, inda kake sayar da takalma, inda kake sayar da wayoyi. Dukkan abin da kake sayarwa, in dai harkar ka saye da sayarwa ne, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai ma buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike sayar da motoci ko inda kike sayar da wayoyi ko inda kike sayar da shaddodi ko kuma inda kike sayar da atamfofi ko takalma, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan ɗan kasuwa namiji, in dai kana so jama'a su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace, in dai kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi shi, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi shi, to shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare, ana yin sa ne da daddare. Yauwa, idan ƙarfe 1 dare ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi, sai mutum ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwalan nan, to ko mace ko namiji, mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu.
Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu kuma za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a. To ko mace ko namiji, bayan mutum ya yi sallama, mutum sai ya istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rab, ya Rab" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to ko mace ko namiji, sai mutum ya ƙudurta, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Fattahu, ya Fattahu, ya Fattahu. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata." Haka mutum zai. To wannan sirrin to ana yin sa ne kullum 1700. Kullum za a yi wuridinsa 1700 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi manya guda huɗu, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko ƴar kasuwa mace, in dai mutum buɗi yake nema, so yake jama'a su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To mutum ya amfani da wannan sirrin, mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa, zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, insha Allahu ta'ala. To irin mutanen Nijar, Libya, Burkina Faso, Togo, Mali, Algeria, Kamaru, Chadi, duka muna muku fatan alkhairi da fatan kuma kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.